Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ci gaban karatun littafin Ishmawi za mu ɗora daga inda muka kwana a majalisin da ya gabata, kuma a wannan majalisi na yau insha Allahu za mu je ƙarshen littafin Ishmawi, kuma bayansa wani abun zai biyo baya. Kar a manta da subscribe domin saduwa da dukkan abin da muke cikinsa da abin da muka ɗora sabo, ya zamana muna tare a kowane lokaci insha Allah. Wala yalzamuhu alqada'u, ramuwa ba ta lazimta shi, fi ghalibin min dhubabin, cikin abin da ya rinjaye na kuda. Wuf, sai kuda ya wuce masa baki, sai gashi har ciki ya wuce, yayyayya kakaro shi, amma ina, babu wata ramuwa da zai, balle batun kafara. Aw ghubari tariqin, ko ƙura kan hanya, ana ta aiki, ƙura na tashi ana shaƙa ba kamai. Aw daqiqin, ko ƙurar gari ana niƙa, ko garin fulawa ko garin farar ƙasa ko wani abu mai kama da wannan, da an yafe wa mutum. Aw kaili jibsin, ko ƙurar awan siminti, lisani'ihi, ga mai wannan sana'a. Wala, babu ramuwa, fi hukunatin min ihlil, a cikin allurar da aka yi ta kafar zakari, subhanallah, ba lafiya kenan. Wala, babu ramuwa, fi duhuni ja'ifatin, fi duhunin ja'ifatin zai fi kyau, a cikin ciwo wanda ya shiga ciki daga gadon baya, ciwo ya zurma har ciki, ko daga ciki ya bula har baya. To idan aka yi allura a wannan wuri mai miki, babu komai na ramuwa gabawa, Allah ya yafe masa, ya tausaya masa. Wa yajuzu lis-sa'imi siwaku, aswaki yana halatta ga mai yin azumi ya ta aswakinsa, fi jami'i naharihi, cikin dukkan yininsa. Amma fa in ya wuce ya sani sai ya rama ɗaya. Hauwa a gwamma maka haƙuri. Wal madmadatu lil atash, hakanan kuskuren baki don ƙishirwa matsananciya ta halatta. Wal madmadatu, kuskuren baki ta halatta, lil adashi, don ƙishirwa matsananciya. Baki ya bushe, ya bushe, ya bushe, sai kumfa yake, yana ta jin zahi a makoshi saboda me? Wani abu bai wucewa, giris ɗin bai wucewa, ma'ana yau. To idan kuskura bakin kila ya ji ɗan dama dama. Wal isbahu, da yake addinin Allah sauƙi ne da shi. Wal isbahu bil janabati, hakanan wayar gari da janaba shi ma ya halatta. Azuminka bai taba maka janabarka ba, a janaba ba ta taba maka azuminka ba, kowane da wurin shi. In dai janabar ta auku ne kafin alfijir, magana ta kare. Wal hamilu, mace mai ciki, idan khafat ala ma fi batniha, idan ta ji tsoro ga ɗan ɗan da ke cikinta, aftarat, ta kare azumi, saboda in ta sha wahala shi ma wahala zai sha. Walam tut'im, za ta rama azumi bayan sallah ko, amma babu ciyarwa, ba za ta ba da mudu ɗaya na abinci ba, kawai azumin za ta rama bayan sallah. Wa qad qila, haƙiƙa an ce, tut'imu, sai ta ciyar in ta rama azumin, in ta rama azumin za ta ciyar. Kwarai da gaske wasu sun faɗi wannan. Walam tut'im, ba za ta ciyar ba. Wa qad qila tut'im, kuma an ce za ta iya ciyarwa. Kuma akwai magana da ke cewa ma babu ma azumin da za ta rama, akwai wannan maganas. Wal murdi'u, mace mai shayarwa, idza khafat ala waladiha, idan ta ji tsoron yin azumi ko idan ta ji tsoron wahala ga ɗanta, idza khafat ala waladiha, idan ta ji tsoron wahala ga ɗanta, walam tajid man tasta'jiruhu lahu, bata samu wadda za ta yi masa, bata samu wadda za ta yi mata kwadugon shi ba, bata samu wadda za ta shayar da shi ba, aw lam yaqbal ghayraha, ko kuma baya karɓan nonon waninta, aftarat, ta kare azumin, wa at'amat, sai ta ciyarwa kawai, ciyarwa ta mai a gurbin azumin, saboda ai in ta sha wahala ɗan wahala zai sha, yana samun abinci ne ta hanyar samun abincinta, to kuma ga azumi, in ta ji tsoron ɗan zai samu wahala, to kawai ta ci abinci domin ɗan ya samu maslahar rayuwarsa. Wa kadhalika shaykhul harim, hakanan tsoho rududdigagge, ya tsohe, yut'imu, zai ciyar, idza aftara, idan ya karya azumi, ya ji bai iyawa to ciyarwa zai. Wa mithluhu man farata fi qada'i Ramadan.
Wanda ya sakaki a cikin ramuwar azumin Ramadana misalin wannan ne. Ma'ana yadda tsohon nan ya gaza azumi aka ce ya ciyar a madadin azumi, to shi ma wannan da ya sakaki cikin ramuwar tsohon azumin Ramadana har sabo ya zo, to magana ciyarwa ce a kansa. Hatta da kala alaihi Ramadanu akharu, har wani Ramalanan na daban ya zo. Ya ake ciyar wannan? Wal it'amu fi hadha kulli, yanda ake ciyarwa a cikin wannan dukkan sa muddun, mudu ɗaya ne, an kulli yaumin, game da kowane yini ya qadihi da zai rama shi. Dinin da ya rama to akwai tara na mudu ɗaya, saboda ya bar azumi ya ƙi maidawa har wani sabo ya zo ya iska tsohon. To duk sanda ya biya, idan ba ya yaye mishi ba fa, ba ya masa aka yi ba. Yawwa, na haka shari'a ta ci shi taron mudu ɗaya a duk sanda ya biya azumi. In ɗaya ne to mudu ɗaya, in biyar ne mudu biyar, gwargwadon yawan azumin gwargwadon amdad ɗin da zai ba da. Wa yustahabbu lis-sa'imi kaffu lisanihi, an so ga mai azumi ya kame harshensa, kada a ji yana batsa, yana ballo a shari'a, yana faɗin maganar banza. Yawwa, kada yi wannan. Wa ta'jilu qada'i ma fi dhimmatihi, an so ya gaggauta rama abin da ke wuyansa mina saumi na azumi, ya daina bari sai ya matse da sabo. Wata tabu'u, an so jeranta shi, ramuwar da aka biyo ka uku ce, biyar ce, bakwai ce, tara ce, to an so ka jera a jere wajen biya. In ka rarraba kuma lahiya lau, ba matsala. Wa yustahabbu sawmu yawmi Arafa, an so azumin rana Arfa li ghairi Alhajj, ga wanda ba Alhaji ba. Alhajin ma ba a haramta masa ba, sai dai an so ya bashi don ya ji ƙarfin gwiwa wajen ibadun aikin hajji. Wa sawmu ashari dhil hijja, an so azumin 10 na Zulhijja. Duk da dai tara ake, ana faɗin 10 ne saboda goman gaba ɗaya ita Allah ya rantse da ita, kuma falalar gaba ɗaya ta ci, amma tara ake, 10 ranar sallah ce. Wal Muharram, da azumin al Muharram, azumin Ashura da Tasu'a, wa Rajabin, da azumin Rajab, wa Sha'aban, da azumin Sha'aban, duk an so bawa ya ɗan tattaɓa gwargwadon abin da zai iya. Wa thalathati ayyamin min kulli shahr, da yin azumi uku a kowane wata, duk an so. Wa kariha Malikun, Imamu Malik ya ƙi an takuna albida, kwanukan su zamo farare, irin lokacin farin wata ɗin nan, ya zama na kai duk farin wata za ka yi azumin ka guda uku. Kakka iyakance ka ce sai wannan lokaci, sai jahili ya ɗauka ba a yi in ba wannan lokacin ba, kuma ba haka Allah ya shar'anta ba. Kowane lokaci za a yi azumi ko. Lifirarihi min at-tahdid, dan gujewarsa ga iyakancewa. Wani he iyakance ce kawai abin da ake yi kenan a daidai wannan lokacin, ba a da lokacin yin wannan azumi in ba daidai wannan time din ba. Wa kaza kariha siyama sittatin min Shawwal, haka nan Imamu Malik ya ki azumin shida na Shawwal, makhafata an yal, ko kuma mu ce ya karanta zai fi kyau. Wa kaza, haka nan kariha siyama sittatin min Shawwal, Imamu Malik ya karanta azumin shida na Shawwal, makhafata an yulhiqa hal jahilu bi Ramadan, dan jin tsoron kada jahili ya riskar da su da Ramadan, ya ɗauka haɗe suke. To ai masa bayani, ko ku masu ilimi ya ku yi masa bayani, amma barin azumin sittu Shawwal ai matsala ce, da su ake wa mutum gyare-gyaren inda ya bata a Ramadan. Falalarsu da girmansu ya isa wurin Allah. Saboda jin tsoron kada jahili ya ce Ramadan ne ka ƙyale, wanda ke ba haramtawa ya ba, dama makaruhi ya ce, amma wannan makaruhin wahin jiddan, yana da rauni ƙwarai. Wa yukrahu zawqul milhi lis-sa'im, an karhanta ɗanɗanar gishiri ga mai azumi. Fa in fa'ala zalika, idan ya aikata hakan, wa majjahu, sai tofar, wa lam yasul ila halqihi minhu shay'un, wani abu bai isa zuwa makoshinsa ba, fala shay alaihi, ba komai gare shi. Wa muqaddimatul jima'i makruhatun, shimfidar jima'i makaruhi ce, abin ƙi ce, makaruhatun abin ƙi ce. Me shimfiɗar jima'i lissa'imi ga mai azumi? Ga misali nan: kal qiblati, kamar sumbantan mace, kiss kenan, wal jassa, da runguma, wan nazaril mustadam, da kallon mace da wamamme ke ta kallon jikinta, wal mula'abati, da wasanni, in ulimati salamatu, idan an san za a iya kuɓuta, min zalika, daga wannan, to makaruhi akai in an san za a kuɓuta, mani ba zai fita ba. Wa illa, idan an san azumi ba zai kare ba kenan ko. Wa illa, idan ba a da yaƙinin kuɓuta, Kawai shi dai yana bin sha'awar shi ne. Haruma alaihi dhalik, wannan ya haramta a gare shi. Lakinnahu, sai dai shi, in amza, in yi mazi, min zalika, saboda wannan aiki da yayi, fa alaihi alqada'u, akwai ramuwa a kansa, faqad, kawai. Wa in amna, idan yi mani, fa alaihi alqada'u, akwai ramuwa a kansa, wal kaffaratu, da kaffara, zai azumi 61 kenan. Wa qiyamu Ramadan, tsayuwar Ramadan, tarawihi kenan, asham, mustahabbun muraggabun, abun so ne, abun kwadaitawa, fihi, a cikinta. Qala Rasulullah, ko a cikinsa, duk da dai mu mace ce a yaran mu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama ramadana, wanda ya tsayuwar Ramadana, imanan, saboda imani da Allah, wa ihtisaban, dan neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an yi masa gafarar abin da ya gabata daga zunubinsa. Wa yustahabbu al-infiradu bihi, an so kaɗaituwa da shi, ma'ana da ita asham ɗin, tun ya tafi a bishi shi kaɗai. Illam tu'attal al-masajid, inda ba za a bar masallatai wayan ba, inda ba za a kyala masallatai ba. In ka zan a dalilin ka wuri zai fashe, to ka zo a raya shi yafi. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Amma dai wasu malaman ma suna ganin cewa a fito a jam'in ya fi kyau, saboda wata awanu alal birri wa taqwa, ku yi taimakekeniyar juna a wajen ayyukan da'a. Wane ya fito, wane ya fito, ni ma sai in ji ƙarfin zuwa. Ko jama'ar tana ƙara ƙarfafa gwiwa, tana tashji'i, ga kuma cika umarnin Allah, a yi ƙarfafefeniya. Tammat bihamdillah, wannan shimfiɗa ta cika da taimakon Allah. Dama ya ce an amala muqaddimatan fil fiqh, ko wa husni aunihi, da kyakkyawan taimakonsa. As-salatu wassalam, tsira da aminci su ƙara tabbata a sayyidul anam. Bismillah, muna farawa da sunan Allah, Ar-Rahmani, mai gamammiyar kyauta a duniya, Ar-Rahimi, mai jin kan bayansa mumini a ranar lahira. Babun fi zakatul fitr, babi a cikin zakar da kai. Wa zakatul fitr, zakar da kai, sunnatun wajibatun, sunna ce ta wajibi, amma fa ga mai iko. Faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ne farlanta ta, ala kulli kabirin, akan dukkan babban mutumi, aw saghirin, ko ƙaramin yaro, zakarin aw untha, namiji ko mace, hurrin aw abdin, ɗa ko bawa, minal muslimin, daga musulmai. Sa'an an kulli nafsin, sa'i za a ba da ga kowace rai, bi sa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, da sa'in annabi sallallahu alaihi wasallam. Muddin nabi huɗu shine sa'i. In ka cika tiya falka ɗan girgiza, sa'i ya samu na mutum ɗaya kenan. Wato adda, ana bayar da ita ne, min julli aishi ahli zalikal balad, daga mafi rinjayen abincin mazaunan wannan gari. Min burrin, kal alkama ce, au sha'irin, ko sha'ir, au tamrin, ko dabino, au aqitin, ko cikui, au zabibin, ko zabib, au dukhunin, ko gero, au zurratin, ko masara, au urzin, ko shinkafa. Wakila, an ce, in kana al'alasu quta qaumin, idan alas ya zamo shine abincin mutane, ukhrijat minhu, a fitar daga gare shi, kai ko kwaki ne. Wa huwa habbun saghir, shi alas wata ƙwaya ce ƙarama, ya qurbu min khilqatil burri, ya kusa a wajen halittar alkama, suna kamanceceniya kenan. Wa yukhriju anil abdi sayyiduhu, bawa shugabansa zai fidda masa. Was saghiru, yaro ƙarami, la mala lahu, da bai da dukiya, yukhriju anhu waliduhu, mahaifinsa ya fidda masa. Wa yukhriju ar-rajulu zakatal fitr, mutum zai fidda zakafin da kai, an kulli muslimin, ga dukkan wani musulmi, talzamuhu nafaqatuhu, wanda ciyar da shi ya lazimce sa. Duk wanda ke ƙarƙashin ka, yake ci ƙarƙashin ka, ka fidda masa. Wa an mukatabihi, zai fitar ga bawansa da ya ɗora masa fansa. Je ka haɗo miliyan 1 ka koma ɗa. To in lokacin zakafin da kai zo, sai ya fidda masa fa. Wa in kana la yunfiqu alaihi, ko da ya zamo baya ciyar da shi, li'annahu, domin shi bawan, abdullahu ba'ad, ai bawa ne gare shi daga baya, ai ba'ada ajzihi, ai bayan gajiyawarsa. In ya gaza kawo kuɗin, ai nan dai a bawa ko. Wa yustahabbu ikhrajuha, an so fitar da ita, idza tala al-fajr, idan al-fajr ya bullo, min yawmil fitr, a ranar sallah, ranar karamar sallah. Ana ma fiddawa tun ya rage kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ba laifi. Wa yustahabbu al-fitru fihi, an so cin abinci a cikin ranar sallah.
Qabla al-ghuduwi, kafin tafiya, ila musalla, zuwa masallacin idi. Qabla al-ghuduwi ila al-musalla, kafin yin safiya zuwa masallacin idi, kaɗan rage yunwar da ka sha ta wata ɗaya, ka tahi kashama kashama. Walaysa zalika fil adha, amma wannan bai zamo ba a cikin sallar layya, shi sai an dawo ake ɗan taɓa abin taɓawa, kuma an so ka ɗan fara cin abin layyanka. Wa yustahabbu fil idaini, an so a cikin idi biyu na ƙaramar sallah, idul fitr da babbar sallah idul nahar ko idul adha, an yamdiya min tariqin, ya wuce ta hanya, wa yarja'a min ukhra, sai ya dawo ta wata hanyar daban, ma'ana ya saba hanya, ya canjin hanya. Alqunut ta gabata a baya, ba za mu karanta ta ba. Da wannan jawabin za mu sauke littafi. Fata Maula subhanahu wata'ala ya amfane mu da dukkan al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da dukkan musulmi da abin da muka karanta, tsare mana imani, ya amfane mu da wannan babban alkhairi duniya da lahira. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. A mana subscribe na wannan tasha mai albarka, Guzurin Alkiyama, domin saduwa da dukkan sabon darasi da zarar mun dora insha Allah. Kuma bayan wannan littafi na Ishmawi da muka sauke yau, wani littafin zai biyo bayan insha Allah. Allah ya mana dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.